Saboda rashi na Allah ne. Saboda rashi na Allah. Saboda rashi na Allah ne.
Kai. Yunwa.
Sani komai ai daga Rabbu ne ta da rabu da ma in faɗa ai haƙuri wadar mai shi mai haƙuri kan rayuwa shine yake zama a dashi. Samu da rashi na Allah ne.
Bawan Allah kai ko.
Komai yayi farko
Gaya miki abin da yake damuna ba shi da amfani saboda ba za ki min maganin
haka ƙarshe na zuwa.
Ka ci haka ba saboda baka san ni wace ce.
Matsala ta ta wuce ɗan adam ya yi maganin ta. Allah shi kaɗai zai iya min maganin ta.
Kyauta in an yi ma ɗan
Ikon Allah ya zan maka magani.
Ko da
Allah ne mai maganin
Ni kan bana ganin wannan abin zai yi. Amma ba zan ce komai ba saboda akwai wani dalili da zai sa ba zan musa miki ba. To Ubangiji ya sa hakan shi ne zai faruwa.
Ina buƙatar ganin ka, ina zan ganka?
Na gode, na gode, insha Allah Hajiya za ki gani. Allah ya saka da alkhairi.
Wanda ya rasa shi rayuwar
Allah, Allah, na gode ma. Kaga abin da bayan Allah nan aljanin nan ya faɗa min ya faru. Allah, na gode ma. Ka Ubangiji dama duk wanda ya ce ya manta da Allah, duk wanda ya ce ya je ya manta da Allah. In ba mu riƙe Allah mun riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, lallai taɓewa tana tare da mu. Duk wanda bai haƙuri ba na yadda samu da rashi na Allah ne. Allah, na gode maka.
Kai da uba ake ado ba da galila fara ba. Da uba ake ado ba da galila fara ba. Ashe da uba ake ado ba da galila fara ba. Da uba ake ado ba da galila fara ba.
Kan rayuwa shine yake zama da shi. Haƙuri samu da rashi na Allah ne. Komai ya yi farko ɗan uwa, haka ƙarshe na zuwa. Da wurin
Za abin da yake cin mana abu ne. Amma yanzu kana ganin babu inda za a same shi. Dan ka san Allah, ni ma na kwana kusan sati ina neman shi, har na so na yi tattaki na je gurin kama akan na sami kamar inda yake.
Gari Habib yanzu ya zama mana wani aiki, kuma yana da kyau mu neme shi gaskiya kenan. A kwata kwata ma yanzu ba mu san da mu gan shi ba, kuma na tambaye ga Tanko ma ya ce shi ma bai baya
To yanzu misali kamar Habib ɗin nan yanda yake cikin damuwoyin nan ga kannen sannan ai abin zai masa yawa, kuma yanzu a ce ba a san inda yake ba. Ni yanzu kannen shi din ma ina suke ne?
To su shi kansa ma ba gidan da suke ba su nan, to ina muka sani?
Kai.
A'a, sun tashi daga gidan nake yau fa na ga sati ɗaya kenan na duba gidan ba na ganin su.
Sun tashi, to da ba gidansu ba ne?
To ka san dai ni ba mu haɗu da shi ba, yanzu ni ban san ma ya ake ciki ba kwata kwata. Kai, gaskiya ya ci a ce mun tashi mun nemo inda Habib yake gaskiya kenan.
Ya kake?
Yanzu fa ya kamata mu san da mu nemo Habib kawai.
Ah kai, akwai wani abokin shi da na sani mai suna Yusuf, dan yaron alhajin nan.
Yaron alhajin nan?
Eh, wannan wanda muka yi zaman makoki ranan ka yi tafiya baka nan. Lokacin da gani su Habib ya rasu nan.
Oh, ya, okay, to yanzu mu je wurin shi man mu tambaye sa ko da mu san inda Habib din yake.
Eh, akwai sanda na lokacin rasuwan kanin nan nasu nan.
Eh.
Mun taɓa zuwa da shi, na je na karɓo musu abinci.
O, a gidansu ko?
Eh, garanti na san gidan.
A to kaga faɗuwa ta zo daidai da zama wallahi, yanzu mu je kawai.
Mu je kawai
Duniya wanda ya rasa shi.
Shi wannan business gaba ɗaya abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Allah dai ya kyauta.
Na Allah ne kaji ɗan uwa. Idan ka kai haƙuri.
Lafiya Ina ka shiga kwana biyu haka ne?
Wallahi garin ne kawai, san zaman gida sai mata.
Amma ina fatan ba dai yaran nan kake bi ba kam.
A'a, kawai dai ina ɗan zuwa cikin gari ne, ba inda nake zuwa kasuwanci. Yawa ya batun deal ɗin gidan can ne, kun gama ne?
To kai me damuwanka da deal ɗin? To kai me damuwanka da wannan deal ɗin?
Wallahi yaya, ina so ne a yi min wani abu a ciki shi yasa.
To kawai me kake buƙata kenan?
Haba, yanzu ka duba a matsayina a ce ina yaron mai kuɗi, ka duba wayan da nake riƙewa. Ina so kowa, duk abokanai friends na, duk inda muka je fa kowa yana fitar da wayansa da ba ni kuma kana da waya. Ina so a siya min waya ne yanzu, ga wayan da ake yayi. Ni ma ina so na samu wannan waya.
To yanzu ba dai wayan ba ne kaɗai damuwanka. Ba damuwa, wannan kan ba ma sai an riga an haɗa deal ɗin ba. Zan kira abokina wanda yake cikin kasuwar wayan nan ta shopping. Za ka je ka karɓa, amma wani iri ne kake buƙata?
Ni ko Spark 5 ne ya min. Ko shi kawai an samu.
Shikenan, wannan ba wani damuwa ba ne, ba komai. Kai ai yanzu wancan deal ɗin mun riga mun yi nisa, tunda ina ga a cikin miliyan 2.5 an ba da ɗaya, me ya rage? Suna so su tada hankali. Na farko ba su da komai, ba su da abun da za su iya zuwa su yi shari'a da mu. To mu kuma zalunci yau muka saba, gidaje irin waɗannan nawa muka siya, me zai faru? Zalunci gadon shi muka riga muka yi, kowa ya sani. Lokacin mahaifinmu, to kawai dai abubuwan ne ka bari kawai, amma wancan deal ɗin ka kwantar da hankalinka, an riga an gama komai. A cikin miliyan 2.5 an karɓi ɗaya fa. Ai ka ga ba wani abun da ya rage.
Dare yayi, bari in samu in shiga in kwanta don da safe zan je makaranta.
To ba damuwa, sai da safe.
Saboda rashi ya haƙuri ne yake zama da
Yaya? Yaya? Dama ina son mu yi magana ne.
Ok, to akan me?
Samu da rashi na Allah ne, kuma ya yi farko.
Dama yaya, akwai wani bawan Allah ne da na gan shi a ƙofar gidanmu.
A ga ƙarshe na zuwa.
Gaskiya na tausaya masa sosai.
Da wuri kan rayuwa.
Shi ne nake so a taimaka masa.
Ka zama mai jinkirta.
Taimako? To yanzu ba kya ganin dare ne?
Kyauta in an yi ma
Ba za mu bari sai gobe mu yi maganan ba da safe.
ko da suna Allah ne, samu da rashi daga Allah.
Yayi magana ba yawa dai.
To ƙanwata, ina jin ki, me yake faruwa?
Wallahi yaya, tun da nake ban taɓa kallon mutumin da na tausaya masa irin wancan bawan Allah. Gaskiya ina so mu taimaka masa wallahi.
To wannan ba zai gagara ba, ba wani matsala. Insha Allahu za a taimaka ma.
Ta shigo in ajiye.
To yaya?
Ba komai, ba komai insha Allah.
Na rabu ne wannan magadan ne.
Ina kwana?
Ka fahimta ka jiya, kar da kai turjiya, kai da ka so gaskiya zai fi maka ka samu mafaka.
Wallahi ca ne bari in sammako kan je in makara ɓata hajiya rai. Wallahi tallahi. Gidan ya manya.
Mi haƙuri, mi haƙuri. Kadara ta rabu jarrabawa, ɗan uwa ka tsaya aka cinye ka.
Hajiya, ya gajiya ga tambaya ta ga alkhairi. To hajiya, ina jin ki.
Abin da ya sa na kira ka, ina so na sanar da kai zan taimaka maka ne. Insha Allahu zan taimaka maka. Yanzu babana ya tafi London, amma in Allah ya yarda ya dawo zan gabatar masa da kai.
To na gode hajiya, Allah ya saka da alkhairi.
A ba komai wallahi.
Allah ya saka da alkhairi.
A ba komai, ba komai. Ga wannan kaɗan.
Allah ya saka. A'a, ya haka hajiya.
A Allah ka karɓa, ba komai.
To Ubangiji Allah ya saka da alheri.
A ba damuwa, na gode.
Na gode, na gode hajiya.
Na gode.
Allah ya bar zumunci.
Yanzu abokina, ko za mu je bari a wannan mu Na son canza kaya ne wallahi gaba ɗaya wannan ɗin sai a hankali.
Ok, za ka. Sai ni ma ka ga canja sai shiga gida ni ma in canja nawa kawai.
Za mu canza. To ba damuwa, mu
Dan sai sauri.
Dan faɗa kai haƙuri wadar mai haƙuri kan rayuwa shi ne yake
Da faɗan kenan.
Yanzu a nan ɗin ma na duba shi ba.
zama a dashi.
Na zo nan ɗin ma baya nan.
Amma dai an kwatanta min da za mu same shi can din ma fa, amma ba garanti.
Yanzu kai ga abun da zai ba mu je ka canja kaya can.
To ni ma abin da nake so ne, tun a zuwa muke mun shiga nan babu, mun shiga nan babu. Kuma wallahi kayan Tun shekaran jiya a jikina kuma neman shi muke.
Yanzu ka san me? Yanzu abun da zai faru kai kan ba. Kai mu yanzu mu haɗu an jima baban loman kullum kawai ko sai mu je inda aka ce mana.
To diga na yanzu sai mu je duk inda muka san inda suke zama
Inda ya kamata ma yake zama kawai sai mu je mu duba shi.
Hakan za mu yi.
Saboda rashi na Allah ne.
Jiya guda nawa?
Dan haƙuri ke tattara samu da rashi da ma an faɗa ai haƙuri. Saboda rashi, saboda rashi, saboda haƙuri. Samu da rashi na Allah ne. Kuma ya yi farko ɗan uwa, haka ƙarshe na zuwa. Zama mai jinkirta. Kyauta in an yi ma ɗan uwa, ko da san babu koko.
Yawa hajiya, an gama. Sai an jima.
Dama wurin ki za mu je tun ɗazu. Habibu muke nema, kwana biyu ba ma gani, shine muka ce bari mu gwada tuntuɓar
Ai ya fi kwana 2, yau sati 3 kenan muke neman sa. Mun je gidansu ba mu same shi ba, mun je gun wurin kasuwancin su duk baya nan, gun inda yake zama bakin hanya, duk wani wuraren ba mu same shi.
Shine muka ce to, bari mu garzayo.
bari mu Ko za mu ji labari.
Allah sarki, ni ma wallahi kwana 2 ban kalle shi ba gaskiya.
To.
Tunda saurayina Yusuf ya yi tafiya ban sake ganin shi ba.
Oh. Ai mu yanzu mun daɗe kusan mu kwanaki nawa ma dan ce rabon mu da mu gansa.
To yanzu ke rabon ki da shi tun yaushe?
Gaskiya tun sati 4 da suka wuce da suka zo da shi.
Kai. Matsala kenan. Haka na ba kya da amfani ma, mu mun zata da mu samu rahoto a wurin ki mu tafi da Allah. Mu yanzu ai gidan rediyo da mu je mu sanar ko da mu ga Habibu.
Ita ma shi can ma Na ya shiga.
To ni dai sai an jima.
Za ki wuce ne? To sai an jima, mu ɗin ma muna ga hakan da.
Dama abin da ya sa ka ji ni shiru kwana 2, daɗi na bai da ba ne.
To hajiya, wanda zai maka abu ka takura mai, ni babu damuwa, duk sanda Allah ya dawo da shi ba damuwa.
Amma na gaya wa yayana halin da ake ciki yanzu.
To shi kenan.
Ya ce min bari da ya dawo zai zauna za mu magana.
To Allah ya saka da alkhairi, na gode, na gode.
Ba komai, ni na yi niyya.
To ba damuwa, godiya nake hajiya. Yanzu sai an jiman kenan.
Shi kenan, haka sai an jima.
To na gode hajiya, ba damuwa. To ba damuwa, ba zan ɗin taka miki ba hajiya.
A'a, na gode.
To shi kenan, godiya nake hajiya, sai an na ganki ko.
To shi kenan.